أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 17 ga watan biyar shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 16 ga watan Sha'abana na Shawwal ne ko hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, Allah ya dawo da mu wannan lokaci, mun gama tafsirin azumi, sai baɗi kuma in Allah ya kai mana da yawan rai. Allah kuma ya nuna mana, Allah ka fi ibadunmu, Allah ka fi dukkan azumanmu da sallolinmu da addu'o'i da muka yi. Allah kuma ya biya ma duk waɗanda suke neman mu musu addu'a bukatansu da namu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi wanda suke taimakawa yau da kullum. Allah Ubangiji ya saka musu, ya sa albarka a cikin neman dukiyansu. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya mana albarka. Allah ya yi wa matanmu albarka. Allah ya yi wa ‘ya'yanmu albarka. Allah ya yi wa jikokinmu albarka. Allah ya yi wa almajiranmu manyansu da ƙananansu albarka. Allah ya samu gama lafiya. To yau za mu fara tafsiri bayan Ramadana na bayan magariba zuwa isha'i, kuma za mu tashi akan Suratul Naba'i aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عم يتساءلون.
Wannan ita ce Suratul Naba'i, don akwai anin naba'il azim, sai ta ce ita Suratul Naba'i sunanta. Ɗan uwa musulmi, kafin mu ci gaba da karatun Suratul Naba'i, akwai wani Malam Dauda ya turo mini tambaya a audio. Ya ce kuma ya zauna a nan makarantar tamu, amma kila ya zama tsawon lokaci ban tuna shi ba. Yana tambaya na akan abin da ya faru na wata Kirista wanda aka ce ta ci Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta zagi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai dai bai taɓa tambaya na wata matsala ta addini ba sai akan wannan. Yana cewa wani tsokaci na yi kuma wani bayani na yi wa sauran masu ɗan uwana almajirai da suke neman ilimi iri na. To ni akan wannan matsala, abinda na sani, duk duniya in kaji an yi rigima kan addini, tun daga ƙasar waje har ƙasarmu Najeriya, an yi a Faransa, an yi a Denmark, an yi a Lebanon, duk za ka samu Kirista ne ke zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Kirista ne ke fatan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ni a nan ina kira ne, ya kamata fastocinsu da bishop-bishop ɗinsu da fada-fadansu su nusar da su mana, tunda ake a duniyar nan babu musulmin da ya taɓa zagin Annabi Isa alaihi salam. Kaga wannan matsala ce mai kyau. Musulmi ya sani in ya zagi Annabi Isa ya ridda. Musulmi idan ma ya ƙi yin imani da Annabi Isa ko ya yi imani da Annabi Muhammadu, ba a son imaninsa, ya ridda. Saboda daga cikin imanin musulmi akwai imani da Annabi Isa alaihi salam. To mutumin da kai imani da shi ba za ka zage shi ba. Ashe idan ba a mutunta addinin juna, an dinga samun yamutsi a Najeriya. Ku je ku bincika da rigimar da ake a ƙasar waje da na ƙasar mu Najeriya, ba dai musulmi ya zagi Annabi Isa ba. Saboda dalili, shi Annabi Isa imani da shi ga addinin musulunci, sai ka yi imani da shi sauran imanin ka ya tabbata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana amanar rasulu, wala Idrisu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
A can gaban.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Sai ya ce
لا نفرق بين أحد من رسله.
Ya anan ma ya isa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amanar rasulu.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo mai daraja a sama, manzo mai daraja a ƙasa, ya yi imani bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa. Shi ne mai kenan? Annabi shi ya fara imani da Alƙur'ani. Don shi ne Jibril ya fara zuwa wajensa, ya san an kama masa Alƙur'ani kafin matansa, kafin sahabansa, kafin sauran musulmin duniya.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wal mu'minun, sai aka yi adafin muminai. A muminai ma sun yi imani bayan imani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum da Annabi Muhammadu din, kullum da su muminai, kowanne su amana billahi, yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, yayi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar. Akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Sufi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Menene? Wa rusulihi. Annabi Muhammadu ya yi imani da sauran manzanni da suka riga shi. Mummunan mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun yi imani wa rusulihi, da manzannin Allah. Wa min dimni rusulillahi Annabi Isa alaihi salam. Kuma yana daga cikin manzannin Allah din, Annabi Isa yana ciki. Ashe suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Musulmi mabiya Annabi Muhammad suka ce ba za su raba ɗaya daga cikin annabawan Allah. Duk annabawan da Allah ya kawo, musulmin mabiya Annabi Muhammad sun yi imani da shi. Sun ce ba za su yi imani da Annabi Muhammad su yi watsi da Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Haruna ko kuma wani annabi daga cikin annabawa. Dukkan su sun yi imani, suka ce la nufarriqu baina. Kaga wannan akwai zaman lafiya a cikin addinin musulunci, yan uwa musulmi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Yace mana
ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
ya mana Ya isa mala Idrisu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ku juya fiskokinku, idan kuna yamma da Kaba ku kalli gabar ku yi sallah. In kuna gabar da Kaba ku kalli yamma ku yi sallah. In kuna kudu da Kaba ku kalli arewa ku yi sallah. In kuna arewa da Kaba ku kalli kudu ku yi sallah. Wannan ba shine tsantsan bin Allah ba. Domin akwai munafiki yana kallon yana sallah. Akwai zindiki yana kallon yana sallah, wannan sallarsa babu ita. Walakin albir, abin da yake bin Allah, man amana billah, farko imani da Allah. Wal mi wal malaikati, kai imani da mala'ikun Allah. Wal mi wal kitabi, duk littafin da Allah ya saukar da shi kai imani da shi. Sannan fa wanda biyi ne, kai imani kaf da annabawan Allah. To ashe musulmi sun yi imani da dukkan annabawan Allah. Musulmi bai zagin Annabi Adamu, bai zagin Annabi Idrisu, bai zagin Annabi Nuhu, bai zagin Annabi Ibrahim, bai zagin Annabi Musa, bai zagin Annabi Isa. Duk ran da kaji musulmi ya zagi Annabi Isa, nan ya ridda, ya koma ba musulmi ba. Duk ran da kaji annabi musulmi ya ce bai yi imani da Annabi Isa ba, nan ya ridda, ba a son imaninsa. Akwai zaman lafiyar da ya fi wannan a cikin Alƙur'ani? To yaya aka yi a ƙasashen waje da Najeriya da komi, in ka ji an yi tarzoma ta addini sai a ce Kirista ne ya zagi Annabi Muhammad? Haba Kiristoci, haba Kiristoci, me yasa kuke takala irin wannan? Ku da Allah ya yaba kuma a cikin Alƙur'ani da zaman lafiya, fastocinku da bishop bishop ɗinku da fadanku ba za su karantar da ku tarbiyya ba na hana zagin rumuzul musulmi na manyan musulmi, sai a zauna lafiya? Ya kamata malumanku su gaya muku gaskiyan al'amari. Tun da ake ba ku taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, saboda ya san in ya zage shi ya ridda. Tun da ake ba a taɓa jin musulmi ya ce bai imani da Annabi Isa, saboda in bai imani da shi ba ya ridda. To yaya ku malumanku ba za su kora ku akan wannan tarbiyya ba? Duk inda aka yi tarzoma sai a ce Kirista ne ya zagi Annabi Muhammad. Aba Kiristoci, ku fa Allah yake ce muku a cikin Suratul Ma'ida, Yana ce muku wala tajidanna ashadda la tajidanna ashadda nasi
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Yace a gaban
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Abinda yasa
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
A gaban ma yace musu
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Yace
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Amma su suka ce a gaban
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
wa natama Magana mai kyau da Allah ya magana akan wannan. Yace la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Zaka samu a duniya babu wanda yafi gaba da musulmi kamar yahudu. Yus kenan ko? Wal ladina ashraku, da mushrikai waɗanda suke bautan gumaka, jinsi biyu nan da Yahudawa da masu bautan gunki sun fi gaba da musulmi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, zaka samu kuma a duniya mafi kusa da soyayya ga musulmi lillazina qalu inna nasara, sune waɗanda suka ce nasara, mutanen Annabi Isa. Za ka gansu da tausayi, za ka gansu da komai. Zalika bi anna minhum qissisina, abunda yasa daga cikin su akwai qissisina, ai ulama'ul haqqi, maluma na gaskiya masu son gaskiya, haka Qur'ani ya kira su qissisina inji Allah. Wa ruhbanan, da masu yawan addini, zaka same su a irin wannan. To sun fi kusa da soyayya ga musulmi. Ina soyayyan kuka bari ku fastoci da bishop bishop da fada fada, kuka bari har biyan ku wannan soyayya ta zube? Ai kaga babu zama lafiya. A ce kuma za ku buɗe baki ku zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, tunda kuke ba ku taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba. A iyakan zama lafiya kenan. Don haka muna kira ga malumansu su ɗora su akan wannan tarbiyya, ita ce zaman hanyar zaman lafiya. Amma da irin haka yaushe za a zauna lafiya? Yaushe za a zauna lafiya da irin wannan, a takulo wannan, a takulo wannan? Ai ya isa yanzu a ƙasar nan ba ku taɓa jin Kirista ya zagi Annabi Isa ba. Wannan ya isa zaman lafiya. Amma koyaushe sai a ce ku ne za ku zagi Annabi Muhammadu, kuma kun san matsayin Annabi Muhammadu a wajen musulmi, kamar an taɓa rayukansu ne. To kun ga kenan ina zama lafiya? To don haka kiran da za mu yi zuwa ga Kiristoci, su ɗora mabiyansu akan tarbiyyar da za ta kawo zaman lafiya a ƙasa. Don an kwana ana kiran zaman lafiya a ƙasa, amma sai ka tashi ka zagi shugabannin addinin waɗansu. Addinin mu cewa ya ce ko da abin nan suka suka yi a cikin addinin mu sun yi laifi. Haka Allah ya faɗa a surar Tauba. Wa inna kathu aymanahum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم.
Imana.
إنهم لا أيمان لهم لعلهم يتقون.
Haka Allah ya ce a suratul Taubati, yace wa inna kathu aymanahum, idan suka warware zaƙa kawarin su na zama lafiya tsakaninku da tsakaninsu da musulmi, wa ta'anu fi dinikum, sai suka yi suka a cikin addini. A wajen musulmi akwai sukan da yafi kamar a zagi Annabi Muhammadu? Babu. Duk musulmin duniya ba sukan da yafi a ce an kama sunan Annabi Muhammadu an zage shi. Iyakan suka a cikin addini kenan. Yace to in sun warware alƙawari, sun yi suka a cikin addini, da anu fi dinikum, Allah ce fa qatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci. Innahum la aymana lahum, ba su da amana, ba su da amana. Musulmi ba su zagin Annabi Isa, musulmi ba su sukan addinin su. Amma me yasa kullum a ƙasar waje da Najeriya sai a ce su ne kenan, su suke so a tada fitina a Najeriya? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, inna la amana la'allahum yantahuna. Saboda haka ina kira ga malumansu, duk da kiran mu babu inda yake zuwa, amma mun sauke nauyin mu.
Don haka muna kira ga malumansu, bishop bishop ɗin da fadansu da fastocinsu, su ɗora su akan wannan tarbiyya irin yadda Ƙur'ani ya ɗora musulmi akan tarbiyya. Ba a zagin kowane annabi daga cikin annaba. Idan ma baka imani da annabi ba, to kaga zage shi, akwai masu bin sa, kana zagin sa ka takale su. Wannan shine hanyar rashin zaman lafiya. Amma kowa ya mutunta shugabannin addinin waɗansu, wannan shine zama lafiya. Amma don an kwana ana kira a zala a zauna lafiya, kuma ana zagin shugabannin annabawan wani ɓangare, zaman lafiya kenan? Haka ba zai yiwu ba. Kuma control din sai yayi wahala. Ai control da ake kira yayi, a'a, ai kafin ai control ma wasu sun zartar da hukunci, ko ba haka ba ne? Ashe kenan a ɗauki wannan tsari a mutunta addinan juna, to sai kaga an zauna lafiya, babu nan da za a yi faɗa. Amma ai ba zai yiwu ba a zagin shugaban addinin ku shine Annabi Isa alayhi salam, kuma shugaban addini na duniya, babban manzo irin wannan mai daraja, musulmi ba sa zagin sa. Amma da kun tashi sai ku zagi Annabi Muhammad, kuma kun san matsayinsa a wajen musulmi. To don haka wannan bai kamata ba, in dai su suna so a zauna lafiya a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan shine ni tsokacin da nake so na yi akai kawai.